أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد ابن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kalmar da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai farin jini mai taken Al'umma ta Gari. Gidan talabijin na Wisal Hausa ya zaɓi wannan shiri ne ya dinga kawo muku shi lokaci bayan lokaci, ba don komai ba sai don haƙƙaƙa maganar Allah Ta'ala da yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne mafi alkhairin al'umma wacce aka fitar da ita ainihin ga mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku auri mata masu son ku kuma masu haihuwa, ba don komai ba sai domin ni zan yi alfahari da ku a ranar tashin alkiyama. Duk mai hankali da hangen nesa ya san ba da kowane ɗa annabi zai yi alfahari ba. Duk mai hankali da hangen nesa ya san ba taron yuyuyu annabi sallallahu alaihi wasallam yake nema ba. Abinda annabi yake nema shine al'umma ta gari wacce take amfanar da kanta kuma take amfanar da wadinta. A yau muna tare da bakon nan namu da muka gayyato kusan mako biyu da suka gabata muna tattaunawa da shi, shahararren ma'aikacin gidan rediyo wanda ya shafe shekara 30 da ɗoriya yana aiki a kafafen watsa labarai. Ya yi aiki a gidan rediyo Najeriya na Kaduna tun daga shekara ta ainihin 1986 zuwa shekara ta 2007. Sannan ya yi aiki a kamfanin Fijo daga shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2011. Daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2013 ya dawo gidan rediyo Najeriya na Kaduna. Daga shekara ta 2013 zuwa yau yana aiki da Freedom Radio da ke Kaduna a tarayyar Najeriya. Wannan bakon namu ba kowa ba ne face Alhaji Jidda Usman. Alhaji Jidda Usman, muna maka lale marhabin da zuwa wannan shiri.
Tabarka Malam Shu'aibu, barkanmu da sake saduwa.
To ina mana fatan alkhairi.
To madalla.
Masu kalmar da sauran idan ba ku manta ba, muna tattaunawa ne da Alhaji Jidda Usman akan gudunmuwar kafafen watsa labarai wajen samar da al'umma ta gari. Alhaji Jidda Usman, a shirin da ya gabata ka nakalto mana wata kissa da wani wato tattaunawa da kuka yi da marigayi Alhaji Salihijo, kasancewa kun taɓa yin aiki da shi a wani lokaci da ya gabata. Zan so ka ɗan maimaita kissan nan kuma mu zo mu tahlilinta saboda muhimmancinta, domin ta da ke ni.
Na'am.
Gare ka.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa sallam tasliman kathira. Amma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato ka san tambayar da kai min ita ce da a Rediyo Najeriya Kaduna akwai waɗansu shirye-shirye da ake gudanarwa na ban sha'awa wanda ana ilmantuwa da su, irin su Jibadau Kayan Nauyi, irin su shirye-shiryen Samanja Mazan Fama, irin su Duniya Budurwan Wawa Da makamantansu.
Na'am. da makamantansu.
Mai Gida Barka da Rana, Uwar Gida, duk dai ga su nan.
Kallabi Tsakanin Rauna.
Duka shirye-shirye ne waɗanda aka to me ya faru, ya aka yi kake cewa yanzu abubuwan ga yadda suka kasance? To wajen da nake baka ansa sai na ce to ka duba su wa'ancan waɗanda suka tafiyar da irin wa'annan shirye-shirye, sai ka duba irin tarbiyyar da suka samu tun daga gida har zuwa ofis. Abinda na manta in gaya maka a ofis, Idan da an ɗauke ka aiki a Rediyo Najeriya Kaduna, in an zo bayan an ɗauke ka an jarraba ka an ga za ka iya da sauransu, bayan ka shigo kafin ka fara akwai kamar taron bita haka da za a shirya muku.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba wani abu ake nuna muku ba, za a zo a nuna muku cewa wannan aiki duk wanda ka gani a nan aikin ne ya haɗa ka da shi,
Na'am. Na'am.
kuma duk wanda yake aiki a wannan waje hadafin ɗaya ne, manufar.
Manufar.
To manufan nan ko abu biyu ce kawai Rediyo Najeriya Kaduna a lokacin: al'ummanmu, addininmu.
Na'am. Na'am. Allahu Akbar. Wannan shine manufarta.
Ita ce kawai. Duk inda ka zo ka zanna za a gaya ma wannan. So don haka ka je ga dai mu abin da muke so ka fuskanta,
Da haka idan aka baka labarai ka dai gane manufar.
ka gane manufar,
In wasan kwaikwayo za ka yi, na'am.
ka gane dai ga manufar, ka yi tunanin al'adan al'umman nan, sannan kuma ka yi tunanin addininta.
Addininta.
Kar ka yi abin da zai kawo illa gare su.
Allahu Akbar.
Shi ya sanya zan iya tunawa a lokacin wajen fassara labarai, hatta kalmomin da za a yi amfani da su sai an yi nazarinsu.
Na'am. Sai an yi nazarinsu. Na'am.
Don za a ce maka ka lura idan ka zo karanta labarai ko gabatar da shiri, kar ka ɗauka kana magana ne da sa'o'inka kawai.
Gaskiya ne.
Za ka samu akwai wanda yake zanne shi yanzu yana neman ya ilmantu da kai, naka tilas ka ɗora shi akan turba ta gari.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Akwai waɗansu sa'o'inka ne za su ga ya ka kare mutuncinsu a wajen.
Kake.
Sannan akwai waɗanda suke gaba da kai. Cikin waɗanda suke gaba da kai ɗin akwai shugabanni, akwai sarakuna. To hatta kalmomin da za ka yi amfani da su, akwai kalmar da bai kamata ƙaramin yaro ya ji ta fito daga gare ka ba saboda tarbiyya.
Sosan gaske. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sannan kuma akwai kalmomin da ba su kamata su fito daga bakinka ba saboda manyan mutane,
Ba ta dace da su ba.
ba ta dace kuma wannan kalma a ji ta ka sanya musu ita a kunnen su ba. To kaga tsarin da aka gino akai. To nan ne kuma na ci gaba da abin da ma bayanin cewa to ka lura da yanayin yadda da al'umman da suke.
Na'am.
Za a zo a zaunar da kai a nuna maka mutuncinka shine kawai fa.
Allah.
In duniya ce da abun duniya, zillul za'il ne irin ta Laraba da ke faɗi, inuwa ce kawai mai kwaranyewa, mai gushewa ko da wani lokaci.
Gaskiya ne.
Kuma Malam Bahaushe ya ce fa arziki tsuntsu ne,
Zai hau nan ya tashi nan ya koma can.
koma nan. Kuma kaga wannan Malam Bahaushe faɗi wannan magana, kai sai ka ɗauka cewa kawai ya faɗe ta, amma in ka koma nafsi haka ne.
Na'am. A ƙwarai ko.
Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukiya an baka ita ne dan saboda baya, Allah ya ce ya baka dukiyar ne saboda bayansa. Idan ka kuskura baka abun nan ba, sai ya karɓe ta idan ka ama wani wanda zai yi. So don haka wa'annan sai a nuna maka kuma koma menene a nuna maka lahirar nan taka ita ce kan gaba.
Kan gaba.
To dattawa da abin da suke nuna kenan.
Gaskiya ne.
Shine Salihijo nake gaya ma da ke cewa ga karantarwar da Malam Abubakar Gumi. Shi Salihijo kamar za a ce dan agola ne na malam, saboda lokacin da mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa Malam Abubakar Gumi ya aure ta.
Malam Abubakar Gumi ya aure ta.
Shi ita ma a nan gidansa ta rasu.
Allah ya gafarta musu.
Amin su duk, amin sun mu amin. Shi dai sai dai shi ya riga ta tafiya kafin ita daga baya ta bi shi. To a lokacin da ya zo duk abubuwan da yake tunda suna gidan zai zo abun nan malam ya tara su yake cewa ya gaya musu duk abin da za ka yi a duniyanka a rayuwarka, kada kuskura ka yi abun nan an titsiye ka kawo bayani, kai ma ka zama ta mawaki masu gudu su gudu, ko ba haka ba, saboda sun san ba su yi abin kirki ba.
Ka zara ido. Eh. Ba su yi abin kirki ba.
To ne kuma gaskiyar magana ba su gudu ba ne, ba su tsaya su amayar da abin da suka haɗe.
Gaskiya ne. Kai haka, kai da inda kai za ka yi waƙar abin za ka ce ba su gudu su tsaya, in suka matsayar kuma su amayar da abin da suka haɗiya.
A'a, eh, su tsaya su ama yawwa suka haɗiya, suka haɗiye shine kawai abin nan.
Gaskiya ne.
So ya ce wannan, ya ce ka san ba abin da zaka zo ka yi. To wanda aka yi mai irin wannan tarbiyyar cewa duk abin da za ka yi ka tabbatar da in an zo an ce ma yaya aka yi, kana da hujjojin da za ka bayar ga dalili, kuma hujjoji masu gamsarwa da za su kuɓutar da kai.
Za ka iya bayani. Gaskiya ne.
Kaga an ɗora ka akan turba. Shin in ka shigo cikin al'umma yanzu wannan abun yana nan. Shine ya kawo mana kuma ya ƙara ba mu labarin wannan ɗan uwan nasu wanda ya zo ya kama aiki a Bauchi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da ya kammala ya je shi yana rarraba kuɗi. Yan uwan mahaifinsa suka kira suka ce na ka samu kuɗin da kake rarraba mana, albashinka dai ga abin da ka ce mana bai kuma isa ka har ka yi raran da za ka zo ka yi mana wannan kyauta ba, to ina ka samu sauran kuɗaɗen?
Allah.
Da ya kasa yi musu bayani duk kowane dattijo dama ko sisin ko bai taɓa ba.
La hawla wala quwwata.
Wa'innan kuɗaɗen yadda ya bayar da su haka nan suka da suka zuba mai kayan shi. Suka ce ɗauki kayan ka, ba mu tura ka je ka yi sata ka kawo mana ba.
Kai malam.
To yanzu abin da nake so ka lura da shi, waccan tambayar da ka yi, ya aka yi wa'incan su suna da kaifin basira da fahimta da tunani, amma kuma yau ga yanayin yadda muka zo muka zama mu kuma mu wanda muka biyo yan baya.
Na'am. Gaskiya. Yan baya.
In ka zo ka lura yau mutane nawa, kama yau in kana da iyayenka na raye, ba kowaye ne yau zai zo shi ya kawo wani abu ya ba mahaifinsa ko mahaifinsa ce na ka samu ba.
Na'am. Su iyayen su tambaya ina ka samu kaza.
A'a, babu. Ɗaiɗaiku ne, watakila ana iya samu tunda mutanen kirki ba su abin nan.
Gaskiya ne. Ba za a rasa ba, al'umma ba ta ba sa gushewa.
To amma majority fa,
A dai samu a kawo.
yau ɗin nan da ka samu masu a ce ma to ka samu, kar ka kuskura, don in kana yi ne fa ake yi da kai. Ranar da baka nan fato magana ta ƙare, ka san dai abin da ka abin nan ɗinsa. Kuma ina amfanin ka zo kai kana gani ka ƙyale ya wuce, sannan ka zo ka zanna kuma ka ana ta faman kokawa akan fansho da kai. Gwamma ka zo haka abun nan, kuma har aka zo ma ana ba da fatawa ma cewa in ka zo ka tara ma ka yi hidimomi, in aka je lahira shikenan sai a yi balance.
Eh, akwai wanda ma yake cewa in an ji lahira ma sai an mai ciko.
Eh, shi zan yi mai ciko.
Sai an mai ciko duk abin da ya shaƙa na al'ummar annabi, in ya ji lahira sai an mai ciko saboda lahirar gidansu ne.
Eh, shi in yi shi sai mai ciko. Eh, to ka gani. So kaga irin wannan tarbiyyar, irin wannan ɗabi'ar, to kuma irin ta ɗin ne muke ciki. Mu ma kuma daga al'umma ai muka fito.
Gaskiya ne.
To dalilin da ya sa na nuna mana ce to wa'annan abubuwan kafofin yaɗa labarai su ma ba su kuɓuta daga wannan ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Na farko, me hadafin? Mafi yawan waɗanda suke shigowa kafofin yaɗa labarai su yi aiki ba wai tunanin al'umman ne ba. Wani gani yake in ya shigo kafofin, ya shiga gidan rediyo ko gidan talabijin, kafa ne da zai yi suna, kafa ce da zai yi arziki, kafa ce da zai yi abin da ya ga dama, duniya za ta san shi.
Shuhura. Duniya za ta san shi.
Kuma abin da shi ya manta, kana da tasiri, duniya tana sane da kai ne in ba alheri ka shuka ba a yayin da kake wannan wajen.
Na'am. Gaskiya ne.
Ranar da ka waye gari baka wajen, to wani wanda da ba yadda za a yi bini-bini yana neman ka, ranar da ka bar wannan wajen a ya san baka wannan abun, to shikenan an gama, ba a lissafin ka.
Shi kenan ka gama aiki. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan na daga cikin matsaloli na kafofin yada labarai, waɗanda in an zargi kafofin yada labarai wajen rusa tarbiyya, ƙwarai kuwa kafofin sadarwa.
Wajen rusa tarbiyya.
Na farko yanzu a zo a ce maka kafar yada labarai ce ba ta da wani abun da za ta zo ta nuna ma matasa sai raye-raye da waƙe-waƙe.
Na'am. Subhanallah.
Ko ba haka ba? Sai raye-raye da waƙe-waƙe.
Ga cakuɗuwa tsakanin mata.
Yamma da maza.
Yanzu ka ga Alhaji Abubakar Jidda Usman, in ban tari numfashinka ba.
Ga sutura.
Da muna yara, ai akwai shirye-shirye da ake gidan NTA nan gurin ku, irin su wato ɗan wanzan, su Kasimu Yero, su Karkuzu da makamantansu.
Su ƙarƙuzu, ƙuƙuzu da makamantansu.
Wani abu da na lura da shi a fina-finan da, yanka kalli ɗan wanzan, irin takun saƙa da suke da ilmi albasa, da wuya ka gansu sun haɗu a ɗaki ɗaya. Idan ɗan wanzan ya sallama ya shigo gidan, za ka ga 'yan mai albasa ta fito daga ɗaki.
Daga ɗaki.
A waje za a yi maganar. Idan 'yan mai albasa, wato ɗan wanzan yana buƙatar shiga ɗaki, to zai shiga ɗaki ne shi kaɗai, ita kuma 'yan mai albasa tana waje.
Ita kuma tana waje. Haka.
A matsayinsu na dattawa, abubuwa cikin mutunci. Mayan sai ga ana yin fina-finai namiji da mace akan gado ɗaya, ana rungume da juna,
Kuma ana kara kuma wa'azi suke.
kuma wa'azi suke a haka.
To idan ka zo ka lura, shin al'adar Hausa Fulani ce?
Na'am.
Al'adar mu ce?
Gaskiya ba ta saba.
Bari in sanar da kai.
Na'am.
Wato mu da Fulani, ban san dai yanzu ba, ba yadda za a yi ya kasance ka jera da matakka ana haka.
Na'am. Matakka.
Matakka ai bai yiwuwa, tana can baya, kai kana gaba.
Gaskiya ne. Kana gaba. Idan har tafiyar ta kama ku fita tare kenan.
Ta ku fita tare kenan. Idan kuma ba tafiya ma wadda za a fita kamar cikin gari ne da sauransu, to ba ma abin da ya haɗa ku.
Ai kuma ko mu mun taso mun tadda iyayenmu, in dai unguwa za su je sai dai daddare.
To amma abin da ya faru ya ɓata mu abin nan shine da aka shigo mana da fina-finan Indiya.
Na'am.
Tun farkon al'amari
Tun a farkon al'amari. To wa'innan fina-finan Indiyan, da za ka zo ka ɗauki duk wasannin kwaikwayonmu a yanzu, to da in ka daɗe da kallon Indian film, to sai ka ga wani Indian film ɗin yake fassarawa, illa iyaka bambancin kawai wa'innan baƙaƙen 'yan Indiya ne.
A to ai yanzu ma Alhaji Abubakar, an dawo kuma su kansu waɗannan fina-finan ai ana fas ga su Indiyan ne, amma kuma Hausa kake
Eh, ai an fassara su, an maida su Hausa, wai an ci gaba.
Wai an ci gaba kenan.
Na mai haƙar rijiya ba. Wato abubuwan da ke faruwa, so sai ka zo ka yi mamakin, shin al'adar Hausa ce wannan, a samu ƙato yana tika rawa da ɗiya mace?
Ba dangin iya ba na baba.
Ko ba haka ba? Sannan a ƙasar Hausa an sa akwai wake-wake da sauransu, amma ya tsarin wa abin nan ɗin?
Gaskiya ne.
An zo sai jita, sai abin nan flute, wannan abin nan ɗin, piano da sauransu, su ne ake abin nan ɗinsu. Kuma sannan ka zo ka duba a maganganun, sai ka je ka samu babu fasahar da za ta kama. Yanzu ka duba ko a karance-karance da idan ka zo kana karatu littattafai na Hausa, ka duba irin su Magana Jari Ce, ka duba Ruwan Bagaja,
Wallahi malam. Ruwan Bagaja. Kwaran
Ka duba Ali wane ne dan mai ƙarfi, wane ne
Abin nan, Iliya dan mai ƙarfi.
Iliya dan mai ƙarfi.
Wanda duk muna primary school duk mun karanta waɗannan.
Duk waɗannan kuma in ka lura, labarai ne ake baka amma kuma akwai darussa ciki.
da darasi, A sosan gaske.
To yanzu dai ka duba Magana Jari Ce na ɗaya da na biyu zuwa na uku. Na uku kan ma kawai wa'azi ne kawai.
Sosan gaske.
Illa iyaka ba a ce ma ayar Qur'ani ce ko hadisi.
To an ka kalli shi wanda ya marubucin, Alhaji Abubakar Imam, ai kaga ai kawai malami ne na addini, amma sai dai bai yi fice da sunan malamin addini, amma an samu tarbiyya ta addini.
Abubakar Imam. Da sunan malamin Ta addini.
Kwaran gaske.
To kaga kenan a sai kafofin yada labarai, yanzu ka ba da misali da shi Abubakar Imam, aikin jarida shine edita na gaskiya tafi kobo, ya yi ba abin nan, ya ba da guduma a fannin ta aikin jaridan, amma kuma da yake malami ne a addinance, ya zuba abubuwan da hankali. Kuma abin da zai baka mamaki, ba ma Bahaushe ba.
Shi Abubakar Imam.
Mutumin Niger State ne.
Gaskiya ne, Kagara ko?
Kagara. To ka gani, amma ya zo shi ya abin nan saboda addini, ya cusa abubuwan nan, ya fito da su. Ba yadda za ka yi ka karanta wannan baka tsinci abubuwa da dama.
To ai Alhaji Abubakar Imam ba wai abin da ya rubuta ba, ni makwabci na ne. Saboda akwai unguwa guda da ake sa mata Imam Road.
Imam Road, na'am.
Primary da muka yi sunanta Nurul Huda Primary School. Amma yanzu ta koma Dr. Abubakar Imam Primary School.
Primary School, na'am.
Gidan shi ma kawai in ka gani gidan shi, tsarin gidan akwai alamar addini da tarbiyya. Gidan kawai, domin a ƙofar gidan ga dakali, ga dakali na mutum biyar, domin wani clique ne suke da shi, da shi Abubakar Imam da Dr. Mora.
Dr. Mora.
Dr. Mora da Alhaji Sula Ringin da Alhaji Inuwa mai gidan sauro da wani mutum na biyar wanda na manta sunan shi. Kullum haka suke. Shi Alhaji da Babu Ahmad. Alhaji Babu Ahmad.
Ahmad, na'am.
Waɗannan mutum biyar ɗin abokan juna ne. Idan kana jin tarihinsu, subhanallah.
To
Sun mutu amma kan ba su mutu ba.
To ai dama Tarbiyya kenan.
irin tarbiyyar da suka samu.
To wannan abin da aikin jarida ya zo ya rasa,
Allah.
sai ya kasance kawai ana zuwa ne a tarbiyyantar da kai ya labarai da sauransu. Duk da kuma in ka je karatun, duk da ake magana cewa freedom of speech, freedom of association, freedom abin nan, fundamental abu guda ɗaya, muhimmin al'amari da ake ɗora kowane ɗan jarida shine maganar issue na security, tsaron al'umma. Ba abin da zai sanya ɗan jarida
ya haifar da abin zai tare
ya yi fadda wani abun da zai jawo maganar tashin hankali. Maganar freedom ɗinka, ka sani inda 'yancinka yake yake fara.
Yana da Mahdud ne.
Yana da mahadudu ne.
Yana da
iyaka inda aka killace shi. To idan kana sane da wa'annan abubuwa, to yanzu ka yau ka duba yanayin yadda abubuwa suke. Yau an wayi gari da idan al'amari yana aukuwa, bakka zama kawai shikenan ka ji labari daga kawai ka ce shikenan, ko kawai ka ji jita jita kawai sai ka yada labari.
Ka zo ka watsa.
Bai yiwuwa da sai ka je ka yi hira da mutanen da abun, ka samu abun da ake kira first hand information daga wannan wajen, ka ji dukkan ra'ayi.
Ba wai sama kawai.
Ba wai sama kawai ba. To yau an wayi gari Akwai 'yan jaridun da ke zama cikin ɗakunansu kawai su rubuta labari, kawai su aika.
Kuma a watsa shi a duniya.
Kuma a watsa shi a duniya. To ga min wace tarbiyya ce a nan?
Yanzu akwai jaridar da bai kamata in kira sunanta ba, malam. Kai ɗin da za ka rubutu a Facebook, sai su ɗauka sai su watsa shi.
Wannan kam
Ba su da yanzu akwai wani malami da ya taɓa rasuwa a Madina. Ni malami na ne. Ya rasu, Alhaji Sheikh Muhammad Ayyub. Ya yi limanci a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya rasu sai na rubuta a Facebook cewa malam ya rasu, Allah ya gafarta mishi, kaza kaza. Cikin yaban da ne mai sai na ce malami na ne ya karantar da ni Alkur'ani da tafsiri. Suna ganin labarin suka ɗauke shi a haka, ko editin babu, suka watsa a jaridar kuma suka ce ya karantar da ni Alkur'ani da tafsiri. Kaga da sun yi editin wannan kalmar kila ba za ta fito ba.
Ba ta fito ba.
In kuma ta fito, ya kamata su yi idafa, su nuna cewa ga wanda ya faɗa.
Ga wanda ya faɗa.
To haka fa yau jaridunmu suka kwaye gari.
To shine yanzu kai barin tambaye ka.
Na'am.
Shin inganta al'umma suka yi ko rusa al'umma?
Gaskiya wannan rusa ta.
Halin da ake ciki kenan.
Gaskiya.
To kuma menene ya haifafa ya haifar da wannan? Na farko, wato sun ƙone ne tun ma kafin su hau, kafin ma su hau kan wutai suka gama ƙonewa. Na yi magana da, ban sani ba ko yanzu ya zama professor, Dr. Kabiru Chafe, wanda ya taba zama ministan albarkatun man fetur, da yake malami ne a Jami'ar Ahmadu Bello, kuma ya zo ya zama darekta na Arewa House. To a lokacin na zo na yi hira da shi, nake ce akan maganar sha'anin ilimi, taɓarɓarewarsa da komai da komai. Muka ɗauki lokaci. Na ce to da magana ta kai abun nan, sai na ce mishi, na ce, dokta, ya ce min na ce kana karantarwa ABU? Ya ce min eh. Na ce ni na san a shekarun baya, ba wai a Najeriya ba, a duniyar ilimi, cibiyoyi guda biyu a arewa in ka kai certificate ka yi karatu cikinsu, ba wanda ke tawa ban ka yi ilimi. A Najeriya waɗannan cibiyoyin biyu babu ya su a duniya baki ɗaya. In ka kai takarda cewa ka yi karatu a cikinsu, to za a ce ma lallai ka karantu.
Masha Allah.
Ce min wane ne? Na ce mishi eh, jami'ar da kake ciki kake karantarwa a yau, ABU. Kafin in ci gaba sai ce wannan faɗi ƙara Abubakar. Ce na tafi ABU lokacin na fara lecturing, ta tura ni Ingila. Na je wani training hakan nan, ina nan zanne, wata mace, ina ji ko yar ina ne, ya manta wace ya gaya min, ta zo ta take tambayarsa cewa daga university kai karatu? Ya ce daga ABU. Sai ta ce ya ABU? Ya ce you've really read. Ce lalle ka karantu.
Kawai daga faɗin sunan ABU.
ABU, ce lalle ka karantu. Wanda a lokacin nan ABU ko Cambridge ko Oxford ba su nuna wa ABU komai.
Subhanallah.
Na ce to sai yau gashi an zo an yi lissafi a cikin ƙasashe kan maganar ilimi, Najeriya ita ce ta 40 da wani abu. A Afirka ma ba ta cikin sahun wa'inda za a ce suna sahun 10 na farko. Yau an wayi gari mutane za su tafi, 'ya'yansu sai dai su tura Togo jami'a, sai dai mutum ya tafi Ghana. Yanzu kuma ga mawai Uganda.
Uganda, ko ni na yi, akwai abokan da suka yi karatu a Uganda.
To wai abun nan na ce menene ya faru wa'ina Abubuwan da ba su kai ga lalacewa ba.
Lalacewa ne wannan.
Na ce kuma wannan jami'a, sai ya ce min to wace ce da? Na ce kuma sai Kaduna Polytechnic.
Duka dai a jihar Kaduna abin yake.
Dukka a jihar Kaduna, arewa, kuma ainihin kafuwar Sardauna.
Allah ji kan Gamji dan ƙwarai.
Na ce to wa'annan abubuwan yau ga yadda muka zo muka zama, menene ya faru? Sai ce min yayi Abubakar, kar ka ga laifinmu mu da muke jami'an nan muke karantarwa. Ya ce tashin farko mu an ajiye mu, idan ɗalibi ya shigo mu ɗauki bulo 35 mu ɗora mai, bulo 35 mu ɗora mishi. Sai da ya shigo muka gan shi, gashi nan an turo mana shi, muna zaton za mu ɗauki bulo 35 mu ɗora mai, sai muka fahimci da ƙyar zai iya ɗaukan biyar.
Magana ta lalace. Da haka matsalar tun daga baya take.
To don haka Dalilin da ya sa kenan ba yadda muka iya. Kuma tunda an biyu an ce hukuma ce aka kafa ta zo ta ɗauke shi, ta ce mu abun nan ɗinsa, ba yadda muka iya, sai dai kawai mu ɗora mai bulo 5 ɗin, sauran kuma mu bar mu kanmu 30. To abubuwan da yake faruwa kenan. So shi sanya idan ka zo ka auna yanzu ka ga ilimin da ake bayarwa ko karatun da ake bayarwa, ka san da ana cewa ilimin lankwasa.
Na'am. Me kenan ilimin lankwasa?
Shine yaƙi da jahilci.
To.
Ilimin yaƙi da jahilci. Da asalinsa ana karanta da shi ilimin lankwasa, saboda ka je wajen koya maka rubutu, a nuna koya maka ABCD ɗin da sauransu, ta ne da za ka rubuta da za ka iya dai karatu.
Na'am. To. To. Ka dai samu.
To sai kasance yau kusan mafi yawan jami'o'in Najeriya, wannan ina sanar da kai, kar ka ɗauka wai private, da su private ɗin gabaki ɗayansu, da private secondary schools da ake da su, da private primary schools da ake da su, da universities da ake da su, ba ilimi na wanda za a zo a gogu a yi abin a zo a gani ba ne ba.
Na'am.
A'a, abin da suke ƙoƙari kawai shine ka fito fes-fes a turanci kawai, in dai aka zo ka murza turanci da sauransu.
Ba ilimin ba.
Amma ilimin, to ilimi mutum,
Ana maganin kimiyya da fasaha babu.
to kai ka duba, mutum ne zai zo shi ya ce maka electrical engineer, sai horn ɗinsa ya ɗauke,
Sai kuma ya tsaya yana neman bakaniki.
sai ya kira roadside drop out, wanda shi bai gama ma primary ko secondary school ba, ya dai kama hanya da ya je ya samu abu nan, sai buga mai waya ce to ga horn ɗina ya ɗauke, me ke faruwa? Ce ka duba fuse kaza, ka duba ko igiyar ta abu ne, ya ce shi bai sani bai ce to kana ina ne, za ka ta lallabo ka zo da ita, ko kuma a ce ma kaza ya abu nan da su.
Kuma digiri gare shi a engineering.
Kuma electrical engineering ma kuwa, wani ma mechanical engineer, wani automobile engineer ma ya je shi abu nan da ya koyi abu nan. To sai ka yi mamakin abu nan. Kuma a aikin jaridar nan a yanzu mafi yawan waɗanda suke fitowa a ce maka ga sunan da digiri a aikin jarida, digiri a aikin jarida.
Na'am. Na'am.
Ni bari in sanar da kai, bari in baka misali.
Na'am.
An zo aka turo min wani cewa don Allah gashi nan in zai yiwu don Allah department abin nan a ɗauke shi da sauransu.
Ɗauke shi aiki.
Amma ɗauke shi ne a duba da in zai yiwu to shi kenan. Na ce to shi kenan ba damuwa, zo. Me kai? Ya ce min ai ya yi mass communication. Na ce a to ai shi kenan, kai wanda kai mass communication kan ai dama ka san abun nan aikin jarida na rediyo ko kuma talabijin, da akwai bambanci tsakanin su. Ya ce min, na ce to yanzu abin da nake son ka da shi, lokacin ana rikicin abin permanent voter abin nan card ɗin nan, PVC ɗin nan, sun rincaɓe.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na ce je ka INEC, ka je ka samu bayanin menene ke faruwa rikicin nan da aka sarƙafe game da PVC da waɗanda aka bayar ba alba ya ne za a warware.
Yawa.
Ya kama hanya je shi ne a wajen, ban gan shi ba har na tashi.
To.
Washe gari na zo na ce mishi yaya, sai ce ya je bai samu wanda zai magana da shi ba.
Duk taron wurin.
Duk taron wajen. To na ce to da baka je ka samu wanda zaka wa da wa ka nema? Ya ce eh shi ya je ya nemi ya ga sakatare, an ce mishi wai baya nan. Na ce to daga nan kuma fa? Na ce shine ya dawo. Na ce ok, baka san akwai PRO ba, kuma baka tambaya ka ji ma? Ya ce ashi. Na ce to shikenan, to wannan na ji. To yanzu abin da ke akwai, kaga akwai matsalar mai a gari.
Yawwa.
Ya ce to je ka zagaya kuma gari, ka binciko mana yaya matsalar mai, menene ya mutane suka ɗauka, commuters wato masu shiga mota a motar haya da direbobin da masu man da sauransu, duka jiyo mana abun nan.
Ka binciko mana. Da ma sai da man.
Ya ce mini to nan ma dai har na kama hanya na tafi, ba labari.
Ba labari.
Washe gari kuma ba abun nan ɗin shi. Sai na ce to kaga ba ka da mazauni a nan.
To.
To amma ka lura mass communication ya karanta.
To ya kamata ya yi?
A to wanda ya je shi karanci mass communication sai ya tambaya ya kamata ya yi.
To Allah ya sauƙi.
Amin su
To malam, bari mu ɗan dakata mu je hutun rabin lokaci, muka dawo sai mu ɗaura.
To madalla.